Na daɗe ina wasa da nonuwanta bayan na tuɓe ta na yi mata tsirara. Ina shashafa ta, ina shashafa ta, kawai sai buɗe ƙafafunta take yi. Saboda ni da ita duka zigidar muke akan katifa a kwance. Kawai bura ta dama ta riga ta gama hassala. Ta fusata, ta miƙe, ta yi tsawo, ga ta dama na sha wani magani ta ƙara ƙarfi, ta yi kauri. Yarinyar nan tana buɗe ƙafafunta kawai na kama kan buran nawa na riƙe na jijjiga. Ina tunanin zan yi ƙeta. Kawai ina kawo buran nawa daidai ƙofan durin nata. Ina sokawa na ji na wuce zurruf da gudu. Na ce kai. Bayan da na soka ta na kai ƙarshe sai na ce kai na bata a ciki. Ita ko fa da ta ji na tsaya sai ta ce ka ci gaba da sokawa mana. Sai na ce tsaya mana, na zaro. Na zauna na ce ɗan bari in yi nazari. A zuciyata nake tunani. Shin maganin nan da na sha buratawa ƙarama ta koma ne ko kuma wannan yarinyar ne mai babban duri? Na tsaya ina nazari na ce kai ba zan bari kaina a kulle ba. Kawai bari in je in mata ko ruwa ɗaya ne in tashi in je in duba in gani. Har na tashi na ƙara hawa kanta na shashafa ta, na shiga da shashafa ta ina tsotson nonuwanta. Na ƙara kama buran nawa a wannan karan ba ma saitawa na yi ba, haka kawai bayan na kama ta na jijjiga saboda na mai da shi wata al'ada tawa. Kawai na saita ta da ƙuguna na saita kawai tana ware ƙafafunta. Haka ɗin da zan yi kawai bayan ban riƙe ba ban sa hannu ba kawai na ji na wuce surruf. Na yi dariya na ce wannan shine ake ce ma 1-0. Ina tunanin zan yi ƙeta ashe na haɗu da mai babban duri. Haka na dinga soka mata ina buga mata gwatso, ina soka mata ina buga mata gwatso. Ita kuma tana ƙara wuta, soka da ƙarfi, ƙara wuta, soka da ƙarfi. Ci sosai, ci sosai. Wayyo bani wuta, bani wuta. Ya baka sokawa da ƙarfi ne? Soka da ƙarfi mana, abin da take ta gaya min kenan. Haka na dinga ta ƙarƙarewa. Ina buga mata gwatso, ina ta ƙarƙarewa, ina buga mata gwatso. Har aka samu na kawo ruwan farko. Da na kawo ruwan ne sai na zuzzuba mata shi a cikin durin nata. Na kwanta a kanta na danne ta. Saboda a lokacin na riga na gama raina kaina. Duk wani ƙoƙari da wani ƙeta da nake tunanin sakamakon shan maganin da na yi, to ya tashi a banza kenan. Na ce in da ma na sani da ba ita na kira ba. Da Yasmin na kira ko Fadila. Ɗaya daga cikinsu ne mai matsatsen duri wanda na san cewa idan na soka musu yadda wannan zakaran nawa wato ta ƙara girma, to ba ƙaramin murna za su yi ba. Domin zan jiyar da su daɗin da ba su taɓa tsammani ba. Sai gashi yanzu a banza da wofi. Na je na ƙare a inda ina tunanin na yi ƙoƙari wai ina sokawa ina buga gwatso da ƙarfi, ga tsawo ga kauri, amma duk a banza wai ana ce min ya baka ci sosai. Haka na kwanta a kanta ina ta nazari a cikin zuciyata. Can ta jijjiga ni ta ce ya aka ne? Ci gaba mana. A lokacin ne ma na ankara cewa burar tawa ta riga ta kwanta. Na zaro ta ta wani ƙanƙance ta zama ƴar ƙarama, ita kanta kunyan durin da ke ji. Saboda mun daɗe ba mu haɗu da babban duri irin wannan ba, kuma ga ta yarinya ne ƙarama fa, 'yar madaidaiciya da ita. Haka na tashi na shiga banɗaki. Na je na wanke buran na ƙura mata idanu. Ta wani lanƙame ita ma gefe. Sai ka ce irin takarda ta sha ruwan nan ta wani langaɓe. Na shiru na ce kai. Wato ni ma kenan da kwashe-kwashe. Wato Abba in baka kama kanka a wuri ɗaya ba. Zuciyata ta ce min ta ce za ka ci ƙaniyarka wata rana. Haka na fito bayan na wanke ta. Na zo na mai da hankali. Na ci gaba da mamulan nonuwanta ina tatsansa ina tsotsansa saboda a cikin jikinta yanzu abin da na fahimci kaɗai zan more shi ne wannan kantara kantaran nonon nata. Ga kansa kamar wani yatsa ne ya fito a tsakiya. Haka na dingi sha mata su ina sha mata su na samu na zura mata yatsu uku a cikin durin nata. Ina tsotsan nono ina murzawa da hannu ɗaya daidai kan ɗayan nonon, yayin da ɗayan hannun nawa na hagu kuma nake cusa mata yatsu uku a cikin duri, da haka har sai da na samu ta kawo. Sannan na ce to ina da wani uzuri. Ta tashi ta sa kayanta na je na yi wanka. Ni ma na fito muka riƙe hannun juna. Muka fito sai da muka zo bakin titi inda za ta hau a daidaita sahu ne ta tafi. Take ce min ka san cin nan da kai mun bai wadatar da ni ba. Amma yaushe kake ganin kana da lokaci in dawo kai mun ci mai kyau? Saboda da farko dai na ji ka kamar za ka yi abin kirki kuma daga baya na ji ka a lalace. Na yi dariya na ce mata ina cikin yanayi ne yanzu, kawai ki bari zan kira ki. Na sallame ta ta hau a daidaita sahunta ta tafi yayin da ni kuma na jiyo Na koma ɗaki na kwanta cike da baƙin ciki da takaici da jan haushin yadda aka wulaƙanta ƙoƙari na. Mu haɗu a kashi na gaba cikin wannan labari mai suna 'Yan Kasuwa.